Malam Nasir El Rufa'i ya buƙaci Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkar tsaro, da ya yi bayani kan rahotannin da ke cewa ofishinsa ya shigo da kimanin kilo 10 na wani sinadari wanda masana ke bayyana shi a matsayin guba mai tsananin haɗari. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa Ribadu, wacce jaridar Daily Trust ta rawaito, tsohon gwamnan jihar Kaduna ya ce yana neman bayani ne a matsayinsa na ɗan ƙasa da ya damu matuƙa domin neman tabbaci kan dalilin shigo da sinadarin. El Rufa'i ya ce yana neman sanin kamfanin da aka saya daga gare shi, wanda ake zargin daga ƙasar Poland ne, da kuma izinin da ya bayar wajen shigo da shi. Ya kuma buƙaci a fayyace adadin da aka shigo da shi da yadda za a adana shi da matakan tsaro da kulawar hukumomi da suka haɗa da NAFDAC da NCDC, da kuma ko an yi nazarin barazanar lafiyar jama'a da ke tattare da gubar sinadarin. El Rufa'i ya jaddada cewa buƙatarsa na kan tabbatar da bin doka, tsaro da gaskiya, yana mai cewa amincewar jama'a ga hukumomin gwamnati na ƙaruwa ne idan aka bayyana irin waɗannan batutuwa a fili. Wannan na zuwa ne bayan wata hira da gidan talabijin na Arise, inda El Rufa'i ya zargi Ribadu da hannu a yunkurin kama shi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Ya kuma sha alwashin amsa gayyatar hukumar EFCC a ranar Litinin bayan an aike masa da takardar gayyata yayin da yake ƙasashen waje. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a samu wata sanarwa daga ofishin NSA kan zargin ba. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.